Gurguje, wato nima nawa kalmomin na nasiha kalmomi ne guda bakwai, zan gabatar da su zuwa ga ita amarya da ma duk wata mace da take so ta yi nasara a cikin rayuwarta ta aure, sawa'un dama tana gidan auren ko kuma shirin shiga gidan auren take, inda ta kiyaye waɗannan kalmomi guda bakwai na nasiha ko na shawara ko na taujihi ko na irshadi, ta yi aiki da su, babu shakka sai ta yi nasara a cikin rayuwarta ta aure, kuma sai ta ci ribar rayuwar aure, kuma sai ta gama da gidan aurenta lafiya. Dama babban abin da ake fata ga dukkan wadda za ta shiga ɗakin aure shine ta dace a wannan rayuwar tata ta aure, ta yi nasara, ta gama wannan rayuwar lafiya. Wannan rayuwar ta aure ta zama mata wato nasara a nan duniya da kuma nasara a lahira. Wannan shine abin da ake buƙata. Duk wata rayuwa ta aure da bata ba da wannan result din ba, bata zame miki farin ciki da walwala da annashawa da shanawa a gidan duniya ba, sannan kuma bata zame miki jagora zuwa gidan aljanna ba, to wannan rayuwar ta aure bata yi albarka ba, kuma wannan rayuwar ba a maraba da ita, kuma tur da wannan rayuwar ta aure. Saboda haka aure dama an shar'anta shi ne domin ya zama tsira ta duniya da lahira ga su ma'aurata. To tunda ita amarya yanzu da ita muke tare, da a ce ango yana nan sai mu haɗe su mu ragargaje su gaba ɗaya. To amma tunda ita amarya ce take nan, ita ce za mu ragargaje ta, kuma mu mata wa'azi, mu mata nasiha, mu bata shawarwari wanda matuƙar ta yi riko da su za ta ci nasara. Sannan akwai wani mabda'i wanda duka malamai na tarbiyya ta zamantakewar aure suka yi ittifaki a kanta, kuma suke ba wa ma'aurata shawara cewa duka ɓangarorin ma'aurata guda biyu, ɓangaren miji da ɓangaren mata, abin da kowansu ake so ya sa a ransa, abin da kowansu ake son ya ƙudurce shi a cikin zuciyarsa, shine yaya za a yi shi ya sauke nasa nauyin. Ke mata, ɓangaren amarya kenan, ya za a yi ki zama ta gari? Yaya za a yi ki zama almar'atu saliha? Yanzu mata sun mai da kalmar almar'atu saliha kwalliya, sun mai da ita fashion. Har ma za ka ga yanzu pages na TikTok da na Facebook da na Reel da sauran pages na 'yan hayaniya, sai ka ga wata kana ganinta ka ga 'yan rudani bidarajatil ula, ka ga original 'yar hauragiya ko original 'yar dagaji, amma wai sai kaga wai ta sa wa kanta wai almar'atu saliha, bata ma san me ake nufi da almar'atu saliha ba. Wato sun mai da wani suna ne mai daɗi. Ai wallahi zama mar'atu saliha a duniyan nan ba abin da ya fi shi wahala ga mace. Saboda haka wata in ka ganta kaga kalmar almar'atu saliha, ita kuma ka kalle ta, to sai ka tuno faɗin mawaƙi: saran musharrikatan wa sirta mugharriban, shattana baina musharrikin wa mugharribi. Kamar mutum ne yayi gabas kuma ya ce Kano yake nema. Kana nan yake gabas, ina za ka? Ce Kano. Kaga an shiga rudani. To da yawan su haka ne, ba su san me kalmar take nufi ba. Shi yasa wayannan shawarwarin da zan bayar guda bakwai su ne qualities na almar'atu saliha, mace ta ƙwarai. Su ne sifofi ko halaye ko ɗabi'u na matar kirki. Domin almar'atu saliha ita ce matar kirki. Kun ga takaitacciyar kalma ce, gajeruwar kalma ce, tana da kuma sauƙin faɗa da daɗin faɗi akan harshe, amma wallahi zaki iya ƙarar da rayuwarki duka ƙoƙari kike ki zama almar'atu saliha, kuma ba lalle ba ne ki zama almar'atu saliha. Saboda haka wannan kalmar ba wai almara ba ce ko kuma kawai wani abu ne na wani yayi ko na fashion ko na abin nan, kamar yadda a yau mata suke mu'amalantar wannan kalmar. Muna roƙon Allah ya sanya matanmu gaba ɗaya su zanto mata na gari. Kuma muna roƙon Allah ita wannan amarya wanda yanzu muka haɗu a munasabar aurenta, Allah ya sa ta daga cikin mata na gari. Babban abu shine mace ta zama ta gari. Kuma ba a ce sharaɗi ne nake zama ta gari sai mijinki ya zama nagari ba. Ke ba abin da ya sha miki kai, ba abin da idame ki, ya zama nagari kai ya zama nagari, wannan dan kansa. Amma ki sani ke in kin zama ta gari, ko yaya mijinki ya kasance, mahama kana, ko yaya ya kasance, Wajen wato a mugunta da keta da zalunci da fajirci, wallahi summa tallahi, ke sai kin yi succeeding, ke sai kin yi nasara a wannan rayuwar ta aure, kuma sai kin gama lafiya. Idan kuna so ku ga ƙaramin misali akan haka, ku je cikin Alkur'ani ku karanta kissar Asiya matar Fir'auna. Kun ga dai a cikin ashararai da Qur'ani ya bamu labari, Allah da kansa ya ce Fir'auna original ɗan iska ne, amma kuma matarsa ta gama lafiya, Asiya. Kenan wato fajircinsa da iskancinsa da shedancinsa bai cutar da ita da komai ba, bai kuma rage ta da komai ba, bai kuma tauye ta da komai ba. To haka duk wata mace in ta zama ta gari, shashancin mijinta ko bauɗewarsa ko kangarewarsa ba zai cutar da ita da komai ba. Shi yasa ake so a tsarin rayuwar ta auratayya ya zanto ƙoƙarinki shine ya za a yi ke ki zama ta gari, ya za a yi ki sifantu da waɗannan sifofin, ya za a yi ki sauke nauyin da yake kanki. Mijinki yana sauke nasa, baya saukewa, ya sifantu da nagarta, bai sifantu, ke kar wannan ya dame ki. Ke ya za a yi ki abin da ya kamata. Kuma a nasara a cikin aure, wanda wannan duk inda na samu wasu ma'aurata nakan musu nasiha da wannan. Akwai wata Kirista ce, wallahi har zuwa ta yi musamman, ta ce ta zo ne ta mun godiya. Kirista ce fa, ba musulma ba. Wallahi ta ce ta zo, 'yar jarida ce, ma'aikaciyar gidan rediyo. Ta ce ta zo ne ta mun godiya saboda kullum tana samun crisis da mijinta, amma tun da na ba su wata shawara, ta ce gashi na ba da shawarar ne a gidan rediyo, ina magana ne da kowa da kowa, publicly na yi magana, ita ta ji magana ta kiyaye ta, kuma tun da ta kiyaye wannan magana ta zauna lafiya. Mecece maganar? Shine ki dage a cikin rayuwar aure, dama ya zama ke kike bin bashi, ba ki ake bi bashi ba. Abin nufi, duk abin da ya kamata a ce mace ta yi na sauke hakkin auratayya, kamar yadda yanzu a Malam Ibrahim ya yi nasiha akan hakkokin miji akan mata, to in aka zo babun waɗannan haƙoƙin, karki damu cewa shi naki mijin shi yana sauke nasa haƙoƙin ta ɓangarensa ko baya saukewa. A ai kina ma fara wannan tunanin, ke ba ta gari bace. Ke yi ƙoƙari ki sauke naki haƙƙin, ya zama ke kike bin sa bashi, ya zanto dukkan haƙoƙinsa baki tauye komai ba, shi ya tauye miki. Ke ce da nasara, ke ce da riba. To kuma wannan shine abin da galibin mata ba sa halarto da shi. Sai ta ce ya tauye mata, to ita ma sai ta tauye masa. Ya tauye ɗaya, kila ita ta tauye biyu ko uku ko abin da ya kama da haka. To duk wacce take mu'amalantar rayuwar aure da haka, ba za ta ci nasara ba. Saboda haka a nan a gurguje, sifofi ne guda bakwai na mace ta gari, wanda kuma mace ta gari ita ce take cin nasarar rayuwar aure a duniya da kuma lahira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye a cikin hadisin da al-Imam al-Hakim ya rawaito shi ya ce mace ta gari 'yar aljanna ce. To sifarta ta farko, wanda Allah da kansa shi ya faɗi wannan sifar, shine mace ta gari qanita ce. Allah ya ce fasalihat, in kuna so ku san su wane ne mata na gari, qanitat. To wace ce qanita? Wanda take kaskantar da kanta, wanda take kankan da kanta gawa ga mijinta, bata ɗaukanta komai ba. Duk irin qualities ɗin da take da su, duk zurfin karatunta da tarin takaddunta da irin girman gidan da ta fito, duk irin kyan surarta da kyan halittarta, tana jin kanta a matsayin ita ɗin nan tamkar baiwar mijinta ce. Za ta kaskantar da kai gare shi, za ta yi respect ɗinsa, za ta wato daraja shi, za ta mutunta shi, za ta kimanta shi, za ta kaddara shi. Haka Allah ya sifanta mata na gari. Shi yasa mace ta gari sifarta ta farko ma yana nuna ta yi hannun riga da waɗannan 'yan iskan, menene sunan su, feminist. Ta yi hannun riga da su, ta yi hannun riga da su wayanda suke haɗa kansu da maza, suke jin cewa ai su ma mata. Yanzu wannan yana cikin huɗubar shedan ga mata, huɗubar Turawan yamma ga mata. Wane ne gender equality? Wane tsiya? Wai a ce mace ta riƙa jin kawai namiji bai da wani sai a kanta, duk abin da zai iya ita ma za ta iya, alhalin kuma ƙarya suke. Huɗuba ce ta shedan.
Har aka samu wata fanɗararriyar yarinya kwanan nan a ƙasar nan, wata shedaniya ta bayyana, ga ta 'yar Hausawa ce, har take da cewa wai sun bokare, sunanta ma bokararriya. To bokararriya kwalalle za ta zama malkwaɗaɗɗiya a wutar jahannama. Wannan shine abin da zai faru ba makawa. Kun ga tun daga nan duniya dai bokararriya ta ga sakamakon ta, inda malaman addinin Musulunci rankacakaf suka haɗu suka tsine mata albarka. Yanzu ni na daina kallon ta ma a social media, saboda wannan tsinuwar da aka yi ta yi mata da rashin kunya da ta yi wa albayan da za a yi ta zauna lafiya. Yanzu ku duba, kamar babu ita. Yanzu in kana so ka ga bokararriya ko a TikTok ko a Facebook ko amma a ina ne, wallahi dai kai searching. Amma kawai ka ga bidiyon ta irin da yana trending, babu ita ba ɗuriyarta. Abin da take son shaharar bata samu ba, fuskar ta ta bata a shafukan abin nan social media, babu ita ba ɗuriyarta. Ga kuma tsinuwa ta bayin Allah da ke bibiyarta, wanda wannan ba zai bata ta zauna lafiya a rayuwarta ba. To kuma duk wayanda suka gabace ta dama su ma haka ƙarshen su ya kasance, domin ba a taɓa wata bokararriya a duniya da aka sani kamar Nawal Sa'adawi ba. Wata 'yar ƙasar Misira ce da ta yi karatu a Canada, wata likita ce, abin nan gynecology ta yi, likita ce kuma ƙwararriyar likita, amma he ta zaɓi wannan layin bokarewar. Nawal Sa'adawi sai da ta kai matsayin da Allah ma raddi take masa, ta ce ai Allah ma ya fi goyon bayan maza, haka take cewa. Ta ce shi wai kansa Allah ma sai ka ga lamirin maza ake bashi, wanda wannan yake nuna cewa wai ya fi karkata ɓangaren maza. Wallahi haka take faɗi. Ganin videos ɗinta ita ma Nawal Sadawi, in kai searching a YouTube zaka ga irin hirarraki da ake da ita da irin karan tsaye da take wa addinin Musulunci. Ɗanta ma da ta haifa, sunan ma bata yadda a ce wai a sa sunan namiji ba, a'a, sai dai a haɗa nata da na babansa, a ce wane, sai a kira sunan baban, a ce wane, sai a sa kuma nata Nawal, haka sunansa yake yaron da haka kuma aka sa shi a makaranta, cewa ai mijin nan bai fita hakkin komai akan wannan dan ba, dan me za a ce yara wadda sunan maza za a ringa kiransu, sunan iyayensu maza, ba za a sa na mace ba? Duk wannan wai hanyoyi ne na danne hakkin mace. Ta kashe wa mata da ba a san iyakarsu ba aure. Dama su wa'annan aikin su, dama su zaka samu galibin su, dan ita kusan ba auren matai ba, kawai boyfriend ne, daga kawai suka ci gaba da haihuwa abunsu suke kawai a matsayin kamar aure suka yi. To kun ga haka ta gama rayuwarta har tsufa ta kama ta, saboda tsinuwar bayan Allah da suke kanta, Allah bai bata ikon ta tuba ba, ta ci gaba da wannan shaidancin. Dan ina ga kafin rasuwarta bai wuce da wata 2 ba, akwai wani zaure na fanɗararrun Larabawa da suke shaidancin su a Tunusiya, aka gayyace ta, wanda dama kana ganin su kawai a ido ka san waɗannan sun tattara kayan su. To maza da mata ne, dandali ne kawai na sharholiya wanda ake hure wa mace kunne a nuna mata kawai aure bai da wata kima, aure bai da wata daraja, al'ada ce da gargajiya da menene, wani abu ne wanda yanzu an yi ci gaban da ya kamata a zubar da shi. Wani ya zo ya killace mace a gida, ya ringa wani bata umarni, ta dafa mai abinci, ya yi mai. Wannan lokacin ya wuce. Abinda kawai suke nunawa kenan. Mace ta zama tana da yancin ta, za ta shiga sadda take so, za ta fita yadda take so, ta yi shiga yadda ta ga dama. Zancen miji ya ce wai zai kafa mata doka, wai za ta fita ta tambaye shi, za duk wannan suna nuna wa mata an wuce lokacinsa. To an gayyace ta wannan dandalin, ba irin kalmomi na shedanci da bata yi ba, aka dinga ihu ana tafi. Kuma wajen gabatar da ita kawai an kai wajen minti 15 ana zunguma ta, ita ce kaza, ta taso kaza, ta yi karatu a kaza, ta kwato yanci kaza, ta samu award na kaza. Domin Turawa haka duk suka dinga tara mata wato award award na shegantaka kala kala a America ne, a Ingila, kullum tana cikin yawo can, ƙungiyar mata kaza ta gayyace ta. Idan aka samu dan wani abu dan faru na tsautsayi a gidan aure, to ita ce babbar wanda za a kira ta a yi ta hira da ita, tana zuzuta abin. To haka ta gama shedancinta, ta mutu a wulakance ba tare da ta ci wata nasara ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare al'ummar musulmi daga irin wannan mugun tunani. To saboda haka mace ta ƙwarai, yan uwa, tana kankan da kanta. Allah da ya halicci namiji da mace, Allah shi ya fifita maza akan mata.
Ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, kuma ya ce walil rijali alayhinna daraja. Da haka feminist in dai ba za su goge wa'annan ayoyin a cikin Qur'ani ba, to suna yaudarar kansu ne kawai, suna ɓata wa kansu lokaci ne. Don duk musulmin da ya yi imani da Allah, ya yarda da ranar lahira, yake riko da Alkur'ani, ba yadda za a yi ya saurare su. Saboda haka mace ta ƙwarai, sifarta ta farko shine ba ta ɗaukan kanta a matsayin komai. Kuma duk wanda bai share masallaci ba sai ya share kasuwa. Ɗa'ar auren nan da biyayyar aure da kankan da kai ga mijinki ɗin nan, in kika yi fa ba shi kike wa ba, Allah kike wa, domin Allah ne ya ce ki bi shi, Allah ne ya ce ki mai da'a. In kika daraja shi, Allah da ya umarce ki shi kika daraja, ba mijin kika daraja ba. Sannan kuma Allah nan da kika kankan da kanki saboda shi, kika yi wa mijinki da'a da biyayya, shi kuma shine zai ɗaukaka matsayinki, shine zai ɗaukaka darajarki a duniya, kuma ya ɗaukaka darajarki a lahira. Sannan kuma hatta su wa'annan fanɗararrun, ɗazu na ga wata magana da wani rubuta ta cikin harshen Turanci a TikTok na ganta, yana magana akan matan da suke da'awar wai su sun san ra'ayin ɗinsu, su ne feminist, su ne wane ne, cewa idan ka kalle su, 90% ɗinsu ba sa ɗakunan aurensu. In masu aure ne, wannan huɗu ba ta shaidan ta kwashe su, sun kashe auren. Idan wayanda ba su yi auren ba ne kuma, wannan huɗu ba ta Iblis ta kwashe su, sun yi faɗa da manemansu, shikenan ba su samu damar shiga gidan auren ba. To suna ina? Suna can a hannun 'yan iska. Daga wannan ɗan iskan ya buga ta, ta koma wajen wancan, wannan ma ya buga ta. Shine abin da yake faruwa da Bahaushe ya ce in baka share masallaci ba sai ka share kasuwa. Wanda ta ce ba za ta biyayya aure ba, to wanda ta kama ɗakin karuwanci ma take daduro, haka kawai wani katon banza zai mata dukan tsiya, ko ba abin da zai faru. To saboda haka ko da kin ɗauka ɗa'ar aure kaskanci ne, to ai ya fi sauƙi ki kaskanta a turba ta aure akan ki kaskanta a turba ta iskanci. Domin waɗanda ba su da auren nan, 'yan balaja'u ko kuma 'yan duniya, wallahi tallahi ƙalubalen da suke fuskanta da matsalolin da suke ciki da wahalar da suke sha, in ma ana shan wahala a gidan aure, to matan aure ba sa shan 50% na wahalar da wayancan suke sha. To saboda haka kuma wancan ga zunubi, ga taɓewa ta duniya da lahira, ga rashin gamawa lafiya. Wannan kuma ko kin sha wahala, a ƙarshe dai kin san da'ar Allah kika yi, da'ar manzon Allah kika yi sallallahu alaihi wasallama, kina da kyakkyawar makoma, kina da kyakkyawan sakamako. To wannan sifa ta farko kenan, shine kankan da kai. Don haka ba yadda za a yi mace ta zama ta gari sai ta kwantar da kanta, ta yi da'a, ta yi biyayyar aure, ta ɗauka cewa ita ba komai bace, ita ba kowa bace. Idan ana maganar miji, to duk wani matsayi da mukami da duk wani abu da mace take takama da shi ya riga ya kau. Kawai ta yi da'ar aure, ta yi biyayyar aure. In ta yi haka, Allah ta yi wa, manzan Allah ta yi wa. Sannan na biyu, amana. Ba inda za a yi mace ta zanto ta gari sai ta zama mai amana. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko in ce Allah da kansa ma tukunna, da ya ambaci mata na gari ya ce fasalihat qanitat, sifar su ta farko shine wannan bayanin da muka yi. Na biyu ya ce hafizatul lil ghaib, wanda wannan ma'anarsa shine amana. A gaban idanki da bayan idan mijinki, a gaban idan mijinki da bayan idansa zaki tsare alfarmar aure, zaki tsare mutuncin aure, zaki kiyaye amana aure. Duk wadda take yin abin da ya kamata a gaban idan mijinta, amma a bayan idansa baya nan ko ita bata nan, tana ganin shikenan akuya ɗaure ta samu sake, za ta yi abin da ta ga dama, wanda inda a gaban mijinta ne ba za ta iya mai fara'a ba, yanzu saboda ba ta tare da mijinta za ta mai fara'a. Wanda ba za ta iya mai waya ba, amma yanzu tunda mijinta baya nan, ba ta kusa da shi, za ta iya masa waya. Wanda ta san mijinta bai yadda ta yi alaka da shi ba, kuma inda yana sane ba za ta yi ba, amma yanzu da bai sani ba ta je tana alaka da shi, wannan ƙarya take yi, ta san ma'anar nagarta ba, ba mace ta gari bace. Ko ta kira kanta da almar'atu saliha, izgili take wa Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ta gari ita ce allazi tahfazuka fi nafsika wa malik, ita ce wacce take tsare maka mutuncin aurenka, take tsare maka dukiyarka akan idanka da kuma bayan idanka. Duk abin da ba zai yiwu ta yi a gabanka ba, to haka in baka nan ba za ta yi ba. Amma wacce za ta yi wani sunkui da kai tana biyayyar ƙarya a gabanka, amma kuma daga tawo fintu Shikenan akwai ɗaure ta samu, sai ta kama abin da ta ga dama. To wannan ƙarya take, ba ta gari bace. Allah ya kare mu. To amana ita ce sifa ta biyu wanda ba bambanci tsakanin mijinta yana nan da baya nan. Na uku shine tsafta. Mace mai tsafta, mai kula da kanta. Wannan kula da kanfa, mace ta zanto tana koyaushe tana cikin ado, ta zama koyaushe tana cikin kwalliya, da Allah ya ce aw man yunashau fil hilya wa huwa fil kisami ghairu mubin. Dama su mata asalin su an tayar da su ne, an girmar da su ne, kamar yadda Allah ya ce fil hilya, a cikin kawa. Don mace ba za ta ganu ba in ba kawa. Yadda kai namiji za ka fito sungul ɗinka, ba komai a kunnanka, ba komai a hancinka, ba tare da ka saka wani abu na abin nan a labbanka ko ka sa wani abu a idonka ba, kuma a ganka ka fi kyau a haka. To ita mace in ta ce za ta yi haka, to bata cika mace ba. Su mata Allah ya ce aw man yunashau fil hilya. So da haka suna rayuwa ne cikin kawa. Wuyan can aka bar shi sungul bai da daɗin gani, kamar yadda mutan Imru'ul Qais yake cewa wajidun kajidin ri'mi laysa bi fahishin idza hiya nasar wala bi mu'attal. Amma zaka ga wasu sakarkarun mata ana hira da su irin a tashoshin nan, yake tana ai ni ba na sa kwalli, ai ni ba na sa hoda, ai ni ba na sa. To wayannan shedanu ne kawai, ba su ma san ma'anan mace ba. Ai mace he da sarka, ai mace sai da dan kunne, ai mace sai da makale mata, ai mace sai da jagila, he da jambaki. Haka Allah ya ce aw man yunashu fil hilya. Kuma wannan wahalar da kike, shi yasa ma suka ce mace ta ƙwarai wanda ta amsa sunanta na mace, ita fa rayuwarta in aka datsa kashi uku, to kashi ɗaya duka a gaban miro yake karewa yanzu nan. Shi yasa zaka ga matan da suka cika, zaka gansu da rindima rindima jaka, ba fa kuɗi ba ne a ciki, kayan kwalliya ne. Duk inda aka dan samu wasu lokuta, to za ta dan ciro madubi ta duba, ta dan ciro dan wasu kayayyaki na shafe-shafe da dan wani goge-goge. Kai namiji kai ne baka da bukatuwa zuwa ga kai cikar ka ma shine ba ruwanka da wayannan. In ka ga namiji ya koma yana alaka da wannan, a to lamari kuma ya lalace, aiki ya ɓaci, sai addu'a. Amma ita mace in aka raba ta da wannan, to a bata amsa sunanta na mace ba. To ki sani wannan yanzu mata saboda sun riga sun rungumi sana'o'in maza, ba su da lokaci. Yanda namiji bai da lokaci, sai ka samu ita ma mace ba ta da lokaci. Wata ya ce kwana 3 bata shafa hoda ba, saboda ayyuka wai duk sun sha kanta, ba ta da wannan lokaci. Har in ta ga wata ma tana wannan shafe-shafen, mata fa a junansu, cin aiki ne baki da shi, wallahi haka zaka ji, ai aiki ne baki da shi, ni ba ni da wannan time din. To duk wannan karkacewa ce. Wannan shafe-shafen da wannan goge-goge, yadda mijinki koyaushe ya ganki zai ji daɗi, shi yake nuna ke ta ƙwarai ce. Haka manzo Allah ya ce za nazara ilaiha sarratu. Mace ta ƙwarai ita ce wanda duk sanda mijinta ya ganta sai ya ji daɗi, ya ce kai, ban yi zaɓen tumin dare ba. Duk sanda ya ganta ya ce kai, ai na kashe kala, ai na darje, ai na yi dace. To wannan haka ake so mace ta zama. To saboda haka yanzu mata sun kai wani matsayi na son duniya da neman kuɗi, wanda lokacin da za su kula da kansu ma wai ba su da shi. To wannan duka ba daidai ba ne. Da haka yana cikin sifofin mace ta gari shine tsafta, kuma tsaftar nan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza nazara ilaiha sarra, dan ba yanda za a yi mijinki in ya ganke na jin daɗi ba kya kula da kanki. To wannan wahalar tsaftar da kulawa da kan naki, ki sani cewa ibada kike yi. Kina yi don mijinki ya gani ya ji daɗi, wallahi ba aikin banza kike ba. Kina shafa hoda amma lada ake rubuta miki. Kina saka sarka, lada ake rubuta miki. Me yasa kike? Don kina yi ne saboda mijinki ya ga kin cika, saboda mijinki in ya ganki ya ji daɗi, ya yi farin ciki. To saboda haka tsafta ɗin nan ko kuma gaye ko ado yana ciki. Kuma wannan masifar fa duk duniyar mata ne fa, ba wai wani waje ban da wani waje ba. Domin yanzu in ka ga rubuce-rubucen da Larabawa suke akan matansu, sai ka ce a ashe abun ba mu kaɗai ba ne. Har ma yanzu Larabawa sun fidda wata karin magana, aka ga mace ta ci kwalliya ta fito titi, yake suna cewa kirdun fi abin nan, kirdun filbai wa gazalun fi share. In ka ganta a gida, ga ta nan jaka, ga ta nan kamar wata gwaggwan biri, babu kula da kai, tana nan dusu-dusu da ita. Amma in aka ce za ta fita anguwa, tun asubar fari za ta tashi, ta kawo wancan ta girka, ta kamo wannan ta haɗa, tana ta shirye-shirye. Da yawa maza ran da matansu za su fita anguwa ko za su fita biki, in suka gansu sai su ringa ganin kamar ma ba su ba ne wallahi, saboda yadda ta gyara ko ina ta fito tsaf, to za a tafi anguwa kenan, amma a gidanta ba za ta taɓa yi ba. To wannan duka masu irin wannan halayya ba matan ƙwarai ba ne. Sannan na huɗu, biyayya. Bayan da za a ki zama ta gari sai kin zama mai Mai biyayya. Shi yasa za ku ga kullum huɗubar da iyayenmu suke yi, za a ce yi na yi, bari na bari, shine biyayya. Don biyayya ta haɗa abu biyu ne: in an ce ki yi, ki yi; in an ce ki bari, ki bari. Duk wanda bata haɗa wa'annan abubuwan guda biyu ba, to bata zama ta ƙwarai ba. Kuma biyayya ita take sa mace ta yi nasara a cikin aure, don ba yanda za a ki samu kan namiji kuma ba kya biyayya. Su maza suna da jin rai kuma suna da taurin kai sau da yawa, amma kuma sun fi kowa kuma sauƙi ga mace mai biyayya. Idan har mace ta kai wani mataki na biyayya, to namiji yana miƙa mata wuya sai yanda ta yi. In ya riga ya sallama mata, to magana ta kare. Yanzu in ke muguwa ce ma, sai ki cuce shi. Saboda haka biyayyan nan ita ce sifa ta huɗu daga cikin sifofi na mata na gari. Sannan na biyar, tattali. Tattali, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sifanta mata na gari da cewa su ne wayanda suke tattala dukiyoyin mazajensu, sawa'un yana nan ko baya nan. Duk wani abu wanda ya shafi dukiya, ki daraja shi, ki mutunta shi. Mijinki ko dan gwata ne, to yana so in kika zama mai tattali zai ji daɗi a ransa, kuma zai yi farin ciki a zuciyarsa idan kika zama mai tattali. Sa'annan kuma na shida, abubuwan da rayuwar aure ba ta daɗi sai da su, lalle ya kamata ki iya su: shirya waje, iya abinci da makamantansu. Waɗannan abubuwan suna taimakawa rayuwar aure ƙwarai da gaske. Da yawa mata sai kaga sun kammala ta kowace fuska, amma kuma sai kaga sun tawaya ta irin wayannan ɓangarorin. To ita mace ta gari, wato kamar mumini na gari take, baya rena duk wani abu mai amfani. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ihris ala ma yanfa'uk, ka zama mai kwaɗayi kan duk wani abu mai amfani. Saboda haka yana da kyau mace ya zanto wato a duk waɗannan abubuwan waɗanda suke inganta rayuwar aure, na abin da ya shafi musamman ma girki da kuma iya tsaftace mahalli da gyara shi, ya zanto ta ƙware a wannan ɓangaren. Sannan na bakwai, ya zanto ba ta wasa da abin da ya shafi addininta. Shi addini wato red line ne. Shi addini shine wato ƙololuwar abin da mutum yake mallaka, kuma ba yanda za a yi a dace a duniya ko a dace a lahira ba tare da riko da addini ba. To mace ta ƙwarai tana tsananin riko da addininta, ba ta wasa da abin da ya shafi ibada. Shi yasa zaka same ta mai yawan addu'a ce wajen Allah Maɗaukakin Sarki ya mata albarka a rayuwarta da kuma rayuwar aurenta da rayuwar iyalinta. To waɗannan sifofin guda bakwai, idan mace ta haɗa su, ita ake kira mace ta ƙwarai. Idan ko mace ta zama ta ƙwarai, insha Allah ta'ala za ta ci nasarar aure a nan duniya, kuma za ta ci ribar rayuwar aure a lahira. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ku daga cikin mata na gari. Dukkan mazan da suke halarci a nan, ya sa su daga cikin maza na gari. An nuna mun lokaci yayi, kuma hakika na ga lokaci ya ja, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya alkhairi a cikin wannan haɗuwa ta mu, ya sanya albarka cikin takaitattun kalmomin da muka gabatar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana kurakuranmu, ya sanya alkhairi da albarka a cikin wannan aure wanda shine dalilin haɗuwar mu a nan. Muna roƙon Allah ya sa a ɗaura wannan aure lafiya, ya ba su zaman lafiya da zuriya ta gari. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.